Assalamu alaikum. Mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Cin Amanar Ruhi wanda Aisha Iya Bago da ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni, Aisha Shehu Maman Twins, domin jin ci gaban labarin littafin Cin Amanar Ruhi, babi na 29. Na yi ta gaya min abin da ke faruwa, amma ta ce maganar ba ta waya ba ce. Na ce to ta bani awa ɗaya, insha Allah ga nan zuwa. Yarinyar da na ɗauko tana kallo na har na kammala wayar, ni ma na juyo na dube ta, sai ta yi saurin sunkuyar da kai. Na yi murmushi ci gaba da tuƙi, ban ce mata komai ba. Har muka je asibiti, ban wani jima ba aka wanke mata ciwon, aka sa mata magani. Ina ganin ta har da kwalla saboda a zafi. Bayan an gama aka bata magani muka fito, duk inda muka yi kallo na ake yi, wasu na yi min magana, ni har na saba da hakan ma. Har muka iso wajen mota ta, na buɗe mata ta shiga. Bayan na shiga na tada motar muka fito daga harabar hospital din. Sannan na dube ta da gefen ido na ce, "Mai kukan ciwo, ina muka nufa?" Ta dago tana kallo na, sannan ta yi murmushi a hankali ta ce, "Unguwar Kungila Kundila." Hankali na na kan tuƙi na ce, "Can inda na ɗauko ki fa?" Ta bani amsa da cewa gidan kanwar mama na ne aka kai aka aike ni. Na jinjina kai, ban kuma magana ba har muka zo unguwarsu. Tana ta nuna min inda zan bi har ƙofar gidansu. Mamaki na take sosai a zuciyarta. Tana yawan jin labarin cewa yan fim girman kai ne da su, sai kuma bata ga hakan ba a tare da ni. Har za ta fita a motar sai kuma ta juyo ta dube ni cikin sanyin murya ta ce min, "Nagode sosai ba." Sannan ta kama murfin ƙofar za ta buɗe. Na yi murmushi, ni ma na yi magana, "Shikenan, alakar ta yanke daga yanzu. Ai ya kamata na san sunanki kafin mu rabu." Ita ma ta juyo tana murmushi da alamun tana da yawan kunya. A hankali ta sake magana, "Sunana Basira." Na lamshe idanu ina gyaɗa kai sannan na ce, "Nice name." Ni kuma sunana? Ta katse ni da sauri, "Ba sai ka faɗa ba, in dai mutum a garin nan yake ko a ƙasar nan kuma yana kallon talabishin, to sunanka ba ɓoyayye ba ne a gurinsa." Ne mata wani kallo ina murmushi na ce, "Da gaske?" "Shakka babu," ta ambata har lokacin tana murmushi. Na girgiza kai na ce, "Haka ne Malama Basira, shikenan, nagode, sai na ƙara zuwa duba ki kenan." Ita ma ta girgiza kai ta kalle ta ce, "Ni ce da godiya, sai ka zo din." Sannan ta buɗe motar ta fita ta shige barandar gidansu. Ni kuma na ja motar na nufi gidan Siddiƙa domin jin matsalar da ta sa ta kirawo ni a waya. Idanuna akan ta har ta gama kura min bayaninta cikin kuka tana tallabe da kumatunta. Wani murmushin takaici ne sannan ce, "Ciki kuma? Wai wani irin ciki kike nufi?" Hawaye ya ƙara zubo mata, ta matso tana kama hannayena ta ce, "Ciki dai na haihuwa yayi Anwar, shi yasa na yi hanzarin sanar da kai don mu san abin yi." Cire hannuna na yi a nata na kalle ta sosai ce, "To ke banda rashin hankalinki, ta yaya zaki je wani ya ɗirka miki ciki? Wa kika je yi miki ciki?" Sadiqa a firgice ta kalle ni tana zaro idanuwanta kamar su faɗo ƙasa. Cikin rawar baki ta ce min, "Wace irin magana kake yi haka? Sanin kanka ne babu wanda ya keta min haddi bayan kai, kai ne ka fara sani na a matsayin ɗiya mace kuma." Da sauri na katse ta ina yatsa na fuska ce, "Sai kuma aka ce dan ni na fara sanin ki ɗiya mace, shikenan daga kaina baki ƙara bin wani namijin ba? Ki karkire na min hankali irin naku na yan fariki, kin ji? Tun wuri ki je ki nemi uban cikin jikinki, amma ba ni ba." A gigice ta zube a gabana ta fashe da kuka ta fara rantse-rantse. "Na rantse da girman Allah babu wani namiji a duniya da na taɓa riƙe ko yatsu na face kai. Haka nan daga kanka ban ƙara kallon wani namijin ba. Kai ma ɗin dan ina son ka ne kuma nema kamun alƙawarin aure, shi yasa na aminta da kai na yarda da kai. Wallahi cikin jikina cikin ka ne yayin Anwar." A fasace na miƙe na dalla mata wani mari mai gigita ƙwaƙwalwa har sai da ta kifa. Cikin bala'i na nuna ta da ɗan yatsa na fara magana jikina na rawa. "Kar ki kuma danganta ni da kasantar jikinki, ki je can ki nemi wanda ya yi miki ciki amma ba Anwar ba. Da yake maganar zan aure ki, kin ga na yi miki kama da auren mace yar iska? Anwar mijin kamulalliyar mace ne, ba ballagaza karuwa ba. Me zan ci da ki? Me zan yi da mace mai ban maza kamar karya? Gara ki mai da hankalinki, ni ba sa'an an auren ki ba ne. Dan haka daga yau ba ni ba ki, cikin jikinki kuwa in kin ga dama ki zubar da shi. In kuma kin ga dama ki zauna ki haife shi, wannan duk matsalar ki ce, ba da alaka da ke." Ina kammala magana ta nufi ƙofa a fusace zan fita. Da hanzari ta tashi tana gurshishin kuka ta cakumo rigata ta baya. Na waigo a fusace zan fuske, amma ta riƙe ni gam ta fara magana cikin tsananin bakin ciki da kuka. "Baka isa ka yaudare ni ka ci amana ta ba Anwar, wallahi kayi kaɗan. Kai ne ka lalata min rayuwata. Na baro iyayena da dangina domin na haɗu da kai, na so ka fiye da son da nake wa kaina. Na baka amana ta da yarda ta, na mallaka maka jikina duk don son da nake maka. Sai yanzu saboda ka ci moriyar ganga zaka min juya min baya. Wallahi ba zan yarda ba, hukuma ce za ta raba ni." Ni wani irin murmushi na takaici na fisge rigata daga jikinta sannan na fara bata amsoshin maganar ta cikin tsananin fasata da tsanarta. "An faɗa miki daman son ki nake tsakani da Allah? Ko daman ki dahumar zuciyarki ta amince da cewa da gaske zan aure ki? In ko Ne kin tafka babban kuskure, ban taɓa son ki ba Saddiqa, kuma wallahi ba zan taɓa auren ki ba. Banda jahilci da daƙiƙanci har ki bar mahaifanki ki tawo gurin namiji, an gaya miki kowa mahaukaci ne kamar ki. Na yi shiru ina yi mata wani mungun kallo, ita kuwa kallon mamaki da takaici take min a zuciyarta tana faɗin daman haka maza suke. Kafin ta kammala maganar ta na ci gaba da yi mata zazzaga cikin bala'i da masifa. Kuma da kike cewa ita za ta raba ni da ke, kin daɗe baki kai ni ba, ina tabbatar miki zaki kulle kanki da kanki ne, domin kuwa baki da hujjar da zaki bayar akan cewa cikin jikinki nawa ne. To akwai wani mutum da ya gan mu lokacin da nake saduwa da ke, akwai wanda ya gani turmi da taɓarya ne da ke. Da haka in ma kin je zaki saka kanki cikin wata masifar da bala'in ne. Shawara ɗaya zan baki, ki je ki zubda cikin jikinki sannan ki shafa babin tarihin rayuwata a zuciya. Ina gama faɗa mata hakan na ja mungun tsaki na tsartar da yawu, sannan na juya ne ficewa ta na barta cikin tsananin tashin hankali da nadamar rayuwa. Tun daga ranar ban ƙara saka Saddiqa a idanuwa na ba tsawon kwana 4. Ni tuni ma na manta da batunta, sai rana ta 5 ne na tsinci sakonta a wayata kamar haka. Na bi shawarar ka wajen zubar da cikin da ke jikina, daga yau kuma ba za ka sake gani na ko jin ɗuriyata ba, domin ba zan iya ci gaba da sana'ar fim ina ganin ka da idanuwa na ba. A yau zan koma garinmu domin neman afuwar iyayena, amma ka sani Anwar, ba zan taɓa yafe maka ba akan cutar da ka yi min ba. Hakika ka ci amanar ruhina, ka yi min mummunar tabo a duniya ta. Zan dawwama ina kai ƙarar ka wajen Ubangiji akan yayi min sakayya akan abin da ka yi min daga wadda ka cuta a rayuwa, wato Saddiqa. Ina gama karanta ta a baki na goge saƙon, zuciyata cike da farin cikin rabuwa da alaƙaƙai. Daga ranar na shafa babin wata Saddiqa a rayuwata, ƙarshen cin amanar ruhi na farko kenan. Bayan sati 2 da hakan wani ƙalubalen ya ɓallo min, domin ko Mansura ce ta kira ni a waya akan bata da lafiya na zo na kai ta asibiti. Ban yi niyyar zuwa ba, amma yanda nake jin muryar ta na san tana jin. Lokacin ma ina tare da abokaina, amma na ba su uzurin su jira ni zan je na dawo. A ya matsantar da ita lokacin da na isa ta yi amai duk ta galabaita. Na dan jira ta gyara jikinta sannan muka nufi asibiti, aka yi mata gwaje-gwaje sannan aka gano jona mata ruwa saboda aman da ta yi jikinta na buƙatar ƙarin ruwa. Nan da nan bacci ya kwashe ta saboda har da allurar bacci aka yi mata. Ni kuma likitan ya ja ni ofis ɗinsa ya sanar da ni Mansurar tana da juna biyu. Gaba na yi matsanancin faɗuwa kamar zai tsage. Da ƙyar na tsaita hankali na roƙi likita akan ina so a zubar da cikin, ya nunar min ba aikinsa ba ne, amma ne na ta roƙonsa ina magiya. Daga ƙarshe ma na nunar masa ya faɗi yawan adadin kuɗin da yake so, ni kuma zan biya shi, amma ina so ya yi aikin yadda Mansura ba za ta sani ba har a gama. Kuɗi ƙara magana nan da nan ya amince ya har haɗa kayan aiki. Kafin Mansura ta farka tuni ya burke cikin jikinta. Sannan ta farka da masifaffen ciwon mara ta tashi ta dinga murƙususu kamar ta mutu. A lokacin ya yi mata wata allura ya bata wani magani sannan ciwon ya lafa. Sai bayan da ta ga ganta cikin jini sannan take tambaya ta menene ya faru da ita. Haka na zauna na zayyana mata abin da ya faru. Wai sai ta kama kuka tuhuma ta akan me yasa na sa aka zubar mata da ciki. Na kankance idanu na ce mata au dan na rufa miki asiri shine zaki kalubalance ni, ke yanzu idan aka ganki da ciki me zaki ce wa mutane? Ta ina zaki nemo uban cikin tunda ba za ki iya lissafa mazan da kika bi ba? A kwance take amma maganar da na faɗa sai da ta tashi ta miƙe zaune ta kalle ni cikin tsananin mamaki tana dafa ƙirjinta ta ce shaidar da zaka yi min kenan Anwar, duk duniya ka fi kowa sanin babu wanda nake bi sai kai. Ko kai a tunaninka ina bin wasu mazan ne bayan kai? Na jiyar da kaina na ɗaura fuska ina keɓe baki na ce oho, abu a duhu wa zai sani, abu ɗaya nake da tabbacinsa shine cikin da aka zubar ba nawa ba ne. Nan da ta ce laya tana bani tabbaci. Billahi lazi cikin ka ne Anwar, amma yanzu tunda babu cikin ma babu amfanin yin magana a kansa. Kawai abin da za mu mai da hankali akai shine maganar auren mu, saboda kar mu je mu ƙara yin wani cikin a waje ba tare da aure ba. Na kalle ta a karkace na ce waye zai aure ki? Ta saki baki tana kallo na kafin ta ce kai mana ko ka manta alƙawari kai man na aure a tsakaninmu ne? Wani murmushin rainin hankali sannan na miƙe tsaye ina kallon ta a ɗage na ce kafin dare yayi miki ki je ki nemi mijin aure, domin ni na gama da babinki, babu tsiyar da zan yi da ke. A razan ta ɗirko daga kan gado ta tsaya gabana idanunta a birkice ta ce min in ma wasa kake gara ka daina, domin ba ni da wani miji a faɗin duniya sama da kai. Tunda ka ɓata min rayuwa ya zama tilas ko kana so ko baka so ka aure ni. Baka isa ka ci amanar ruhi na ka zauna lafiya a duniyar ka ba Anwar. Na yi dariya ina kallon ta kamar wata zautacciya sannan na haɗa fuskata babu alamar rahama ce. Idan zuciyarki ke gaya miki cewar na dace da ke ko zan aure ki, to ki gaggauta tsige ta daga jikinki domin ta kasance mai yaudarar ki. Mansura wallahi ko matan duniya sun kare ba zan taɓa auren ki ba. Anwar mijin kamulalliyar mace ne ba yar iska ba yar gantale ba. Ina gama faɗin haka Na ingiza ta kan gadon take nan da na idanuwanta suka fara kakkafewa cikin tashin hankali da ɗimuwa, hannunta ta da ƙirjinta daidai saitin zuciyarta, numfashinta na yi mata wahalar fita kamar zai ɗauke. Ta ɗago ɗayan hannunta tana kira na a sanda ta ga ina ƙoƙarin barin ɗakin. Cikin wata wahalalliyar murya take magana: "Anwar, kar ka yi min haka, kar ka guje ni, ka dawo gare ni, Anwar." Ko sauraron ta ban yi ba, na fice na bar ta akan gadon. Tana ganin ficewa ta ta ja wani dogon numfashi ta some akan gadon. Har na kama ƙofar mota ta zan buɗe yanji magana a bayana: "Yallaɓai, ba faɗa, me ya kawo gaba? Daga haɗuwa sau ɗaya kuma sai ka manta da babi na?" Jiyawa na yi a hankali kawai sai ido na ya ci karo da Basira tsaye tana murmushi. To mu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.